Tsohon gwamnan jihar Zamfara ya faɗa tarkon EFCC. A jihar Delta, wani alkali ne ya yi mamakin yadda matar shi ta haifi yara ba tare da sanin shi ba. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta iya sake rufe makarantu idan abin ya ci tura. Wani malamin makaranta ya halaka jami'an tsaro uku. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin Duniyar Labarai na wannan lokaci. Mai saurare, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu karanto muku labaran duniya daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yau Alhamis, 4 ga watan 2 shekarar 2021. Sunana Isa Sani Randawa, zan gabatar muku da shirin tare da abokan aiki na, sai ku biyo mu sanu a hankali. To yanzu ga labarin bi da bi. Babban joji a babbar kotun jihar Delta, mai shari'a Anthony Okorodas, ya fito fili a karan farko ya bayyana yadda gwajin yar kure na DNA ya tabbatar masa cewa 'ya'ya uku daga ciki waɗanda matarsa ta haifa a gidan ba nashi ba ne ba. Okorodas dai ya zama mai shari'a a babbar kotun jihar Delta a cikin shekarar 2018. Ya yi wannan ikirari ne a cikin wata muhimmiyar sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis 28 ga watan Janairun shekarar 2021. To yanzu kuma za mu garzaya ga Fatima Mashahud, inda za mu ji cewa wani malamin makaranta ya kashe jami'an tsaro guda uku. Shin ko ta hakan ta faru? Fatima, mu je zuwa.
Malamin makaranta ya aika da 'yan sanda uku lahira. Wata kotu a jihar Benue ta buƙaci da a adana mata wani malamin makaranta a gidan gyaran hali. Ana zarginsa da kashe 'yan sanda uku bayan kutsawa gidan shugaban ƙaramar hukumar Katsina Ala. Wanda ake zargin mai suna Many Christopher ya amsa laifinsa, inda ya ce ba shi kaɗai ba ne ya aikata. Fatima Mashood Randawa Media Concept.
To Allah ya kyauta. Gwamnatin jihar Gombe ta bayyana gamsuwarta bisa irin matakan kariya da makarantu suka ɗauka domin kaucewa yaduwar cutar corona a karo na biyu a wuraren taruwar al'umma da makarantu a faɗin jihar. Wakilinmu Abubakar Muhammad ya haɗa mana rahoto akan hakan daga birnin Gombe. Abubakar, mu je zuwa.
Tun bayan sahalewar gwamnatin tarayya domin komawa makarantu a faɗin tarayyar Najeriya don ci gaba da harkokin koyo da koyarwa a makonni 3 da suka gabata, jihohi suka ɗauki matakan kariya daga annobar cutar corona domin kaucewa daga yaɗuwar cutar a makarantu da kuma wuraren taruwar al'umma. Jihar Gombe ba a barta a baya ba domin shiga sahun takwarorinta don aiwatar da dokokin da aka tanadar domin ganin cutar bata samu wurin zama ba a jihar. Gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ta tashi haikan wajen ganin haƙansu ya cimma ruwa domin kare ɗalibai da al'ummar jihar Gombe daga kamuwa da cutar ta corona, ganin cewa tana shirin dawowa a karo na biyu, a cewar kwamishinar ma'aikatar muhalli da gandun daji, Dr. Husaina Muhammad Danjuma Goje. Ta ce sun gamsu da irin matakan da gwamnati ta ɗauka da kuma sharuɗan da ta gindaya. Haka kuma ta bayyana cewar makarantu sun ɗauki matakan da ya kamata, sun kuma gamsu da yadda ake gudanar da bin ƙa'idoji cikin wata ziyarar bazata da ta kai makarantar Matrix International Academy da ke nan a birnin Gombe.
Kwarai da gaske, Matrix ɗin mun shiga mun duba mun tabbatar cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu na cewa Allah ya taimake su an daƙile wannan cuta ta coronavirus, saboda daga farko ba za a maka ma shiga makarantar ba kana tare da face mask ba, kuma sai an gwada kuma yanayin jikinka, da kuma sai an baka sanitizer ka shafa a ruwa ko latsa sannan gurgurza a wuce. Sannan kuma ga jami'an su a cikin makaranta suna nan suna ƙara faɗakar ma yara, suna gani da malaman ma suna ƙara faɗakarwa duk wanda ba shi da mask ya sake lura.
Ta shawarci al'umma da su ringa buɗe tagogi yayin da suka zo kwanciya a ɗakunansu domin kaucewa daga yaɗuwar cutar corona. Ta kuma yi amfani da damar wajen bayyana irin manufofin gwamnatin jihar da ta sa a gaba cikin wannan shekarar a ƙarƙashin ma'aikatarta, musamman wajen tsaftace muhalli da share magudanan ruwa domin kaucewa daga ambaliyar ruwa a damunar bana. Abubakar Muhammad Hadejia daga Arewa maso gabas a Najeriya.
PTF tana lura da yadda ake samun karuwar masu ɗauke da cutar COVID-19. Wani jami'in PTF ya bayyana cewa za a iya rufe makarantu idan aka yi wasa. Kwamitin dai ya ce idan cutar ta riƙa yawo, za a kai ga sake garkame makarantu. Kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa domin yaƙi da annobar COVID-19 ya bayyana cewa Ba zai ki ba da shawara a rufe makarantun ƙasar nan ba. Jaridar Punch ta rawaito cewa ɗaya daga cikin 'ya'yan kwamitin shugaban ƙasa na PTF yana wannan bayani ne a ranar Litinin 1 ga watan Janairun shekarar 2021. Mukutar Muhammad, wanda yana cikin manyan kwamiti na PTF, ya bayyana cewa ba za su ƙi cewa da a rufe gari idan abin ya faskara ba. A wani labarin kuma, tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya sake faɗawa tarkon hukumar EFCC, inda ya bayyana ofishin hukumar da ke Lagos domin amsa tambayoyin ƙoƙarin canzawa wasu biliyoyin nerori wuri da ke dankare a wani bankin ƙasar nan. Hukumar ta tsare Yari a wani lokaci mai tsawon gaske a Lagos yana yi mata bayani akan wannan kuɗaɗe biliyan 300 da yake ƙoƙarin canza musu wurin zama daga wani bankin Najeriya. Sai dai majiyar ta shaida mana cewa bayan Yari ya kammala amsa tambayoyin daga jami'an hukumar EFCC, sun umarce shi ya tafi. Amma kuma idan ana buƙatar wasu bayanai, zai ga sammaci. To, duka-duka ƙarshen labarin duniyar kenan. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, sai ku garzaya tashar mu da ke YouTube channel ta Duniyar Labarai, ku yi mana subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Idan da dama ma za ku iya yi mana bayani akan yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu. A madadin dukkanin abokan aikina na wannan lokaci, musamman ma Abubakar Muhammad da ya taya ni gabatar muku da shirin, da kuma Fatima Mashahud. Sunana Isa Sani Randawa da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.